Wannan saƙon ba da kowa nake kaiwa ba. Idan har ka san cewa kana buƙatar ka kai wani mataki a rayuwa, saƙon nan da kai nake. Idan ka san abin da ake nufi da rashi, saƙon nan zuwa gare ka ne. Idan ba a haifo ka da wani dukiya ba, idan ba a haifo ka a matsayin da baka bukatan ka gwada da yawa a rayuwa ba, an haifo ka a inda dole sai ka saita kanka gabanin ka samu wani matsayi a rayuwa, saƙon nan da kai nake. Sako ne zuwa ga mutumin da yana buƙatar ya fahimci cewa duniyan fa da lokaci ake tafiya. Me nake nufi? Lokaci kamar shi ne abu na farko wanda mutane zamani muke iya ɓatawa sosai. Mun fi kowa iya ɓata lokaci. Na yi nazari a cikin wannan yanayi na ɓata lokaci. Na fahimci cewa akwai wasu abubuwa guda uku wanda suke ɓata mana lokaci. A yayin da muke tattakawa wurin neman halalinmu, wurin neman matsayinmu, wurin neman ingancin rayuwarmu, akwai abubuwa guda uku da suke ɓata mana lokaci. Abu na farko, muguwar alaka, muguwar soyayya, soyayya da alakar da babu amfani a cikinta. Babbar illa take mana ita ce ta ɓata mana lokaci. Mukan iya ɓata lokacinmu da mutane tsawon shekaru 10, wani lokacin shekaru 20, wani lokacin shekaru 5 da ‘yan kai. Muna ɓata lokacinmu a kan mutanen da ba sa taimaka mana a rayuwa. Alakan da ba ta kara mu sai dai ta rage mu. Alakar da kullum idan mun wayi gari ba mu samun wani abin da za mu inganta rayuwarmu da ita, sai dai abin da za ta kwashe daga ingancin rayuwarmu. Muguwar alaka na da illa. Farko, tana ɓata mana lokaci. Da ce za mu yi amfani da wannan lokacin, kila za mu iya inganta zuciyarmu in ya so mu samu alaka wanda za ta inganta rayuwarmu. Amma muguwar alaka, alakar da ba ta da amfani, tana ɓata mana lokaci. Amma da ce ma nan ta saya, da abin da sauƙi. Ga abin da muguwar alaka ke yi. Bayan ta ɓata maka lokaci, takan iya sace maka farin cikin rayuwarka, takan iya sace maka zuciyarka, takan iya sace maka possibility ɗin mutum ka zamto mutumin da ke buƙatar nishadi a rayuwa. Ban sani ba ko ka taɓa ganin mutumin da ya kasa samun faraha a rayuwarsa sakamakon muguwar alaka, sakamakon muguwar soyayyar da ya kulla da wani. Bayan ta ɓata masa lokaci, sai ta lalata mata zuciya. Muguwar alaka ba za ta taɓa rabuwa da kai yadda ta samo ka ba. Idan ka samu kanka a cikin mugun alaka, kafin ta rabu da kai, ta sace maka abubuwa masu inganci na zuciyarka. Wani lokacin har murmushinka takan iya sacewa. Muguwar alaka tana iya sace maka abubuwan da ta same ka da su a lokacin da ta sinte ka. Gabanin mu soma muguwar alaka, muna da faraha a huskokinmu, muna da soyayya a zukatarmu, muna da yadda a yanayinmu, akwai bashasha, akwai ingancin rayuwa, akwai jin daɗi da nishadi da nutsuwa gabanin mu soma ba. Amma bayan muguwar alaka ta tinkare mu, sai ta sace muna wannan. Ba ta taɓa barin ka yadda ta samo ka. Kafin ta rabu da kai, ta lalata maka wasu abubuwa taka, ta sace maka wasu yanayi naka. Wannan shi yasa sai ka ga mutane da yawa sun rabu da alakar, amma alakar ba ta rabu da su ba. Sun rabu da alakar amma sun kasa su yi murmushi. Sun rabu da alakar amma zuciyarsu a kulle. Wannan alakar ta dora padlock a kan zuciyarsu, ba za su taɓa iya buɗe ta ba. Muguwar alaka na da illa. Wannan shi yasa duk sanda mutum ka wayi gari ka fahimci cewa wannan alakar muguwa ce, mafita kurum, duk yanda za ka iya, ko kukan jini za ka yi, ka rabu da wannan alakar. Yin kukanka shi ke nuna cewa kana warkewa. Sabida idan kaya ya shige ka, da zafi kake fidda ita. Amma idan mutum ka ce ba na iyawa, wannan mutum yana cutar da ni amma ba na iyawa, ba na jin daɗi amma ba na iyawa, muguwar alaka ba za ta rabu da kai lafiya ba. Na farko za ta ɓata maka lokaci, na biyu za ta lalata ka. Sai ka gan ka rabu da ita amma ta kasa rabuwa da kai. Tana ɓata maka lokaci. Abu na farkon da ke ɓata mana lokaci kenan, muguwar alaka. Kada ka ɓata wa kanka lokaci. Abu na biyu, rayuwar ƙarya. Rayuwar ƙarya, ƙaryar arziki, ƙaryar jin daɗi, ƙaryar soyayya, ƙaryar abota. Rayuwar ƙarya za ta ɓata maka lokaci. Mutane na ɓata lokacinsu a kan rayuwar ƙarya. Me nake nufi in na ce rayuwar ƙarya da arzikin ƙarya na ɓata maka lokaci? Ka yi nazari, ka yi tunani da ni mana. Ka gan abin da mutane da yawa suke yi, shi ne ba ya da arziki, amma yana fama ya zai sa makiyarsa kunya.
Idan kai mutum ne da kake famar sa makiyanka kunya, makiyanka sun ci ka yaki, ga abin da nake nufi. Wato makiyanka har sun samu kimar da idan ka tashi neman manufa a rayuwa sai ka sa su a gaba. Sai ka sa su kunya sannan ka ji kamar kai Allah ya yi maka alkhairi. Wannan shai ya bari kana arzikin karya, kana neman tufafi wanda ba ka kai ka saye su ba, amma za ka kashe duk abin da ke aljifunka ka saye su don ka sa makiyanka kunya. Don ka sa makiyanka kunya za ka sayi abin da baka da ikonsa. Don ka sa makiyanka kunya za ka hau motar da baka da ikonta. Don ka sa makiyanka kunya za ka sa tufafin da baka da ikonsu. Don ka sa makiyanka kunya za ka yi abubuwan da Allah bai kai ka ba, kana ɗaukaka kanka inda Allah bai kai ka ba. Duk wai don ka sa makiyanka kunya, makiyanka sun ci ka yaki. Amma albishirinka, karyar arziki ba za ta bar ka nan ba. Sabida duk mutum mai karyar arziki sai ya nemi kuɗin da zai ciyar da karyar. Duk inda mutum ya yi karyar arziki zai nemi kuɗin da zai ciyar da karyar. Ina za ka samu kuɗin? Karyar arziki ko tana da tsada. Sabida kayan da kake sakawa masu tsada ne, amma samunka bai kai inda za ka saka wa'annan kayar ba. Ta haka duk wani abin da za ka samu a aljifu sai ka ɗauki ka yi ƙarya da shi, ka ciyar da karyar arzikinka. Idan ka rasa abin samu fa, sai ka zamo mai damfarar mutane, sai ka zamo mai yi wa mutane ƙarya, sai ka zamto mai yi wa mutane wayo, sai ka zamto mutum kankanin mutum, mutumin da baka da kima, ka zamto mai roko, kana fama ya za ka yi ka ciyar da ƙaryar arzikinka. Karyar arziki za ta ɓata maka lokaci sabida me? Da ka mai da hankali akan inganta rayuwarka, sai ka gan lokaci da ya dace Allah ya baka arziki ingantacce, ba sai ka yi ƙarya ba. Amma karyar arziki ta ɓata maka lokacin da za ka yi ya kadau wurin gina ingantaccen aiki da sana'a da sani da profession da dukiya, sai ta lalata wannan lokacin nan. Sai ka yi shekaru 10 kana karyar arziki. Ka tashi ka wayi gari baka da komai. Karyar arziki ba ta yi ba. Amma kuma bayan karyar arziki akwai karyar alaka, akwai karyar soyayya, akwai karyar jin daɗi, karyar farha ta rayuwa. Muna ganin su a ko'ina akan Facebook, TikTok, social media, ina duk muna ganin karyar murmushi, karyar dariya, karyar alaka, karyar soyayya. Duk muna ganin su. Karyar soyayya za ta ɓata maka lokacin da idan mutum ka nutsu za ka iya samun soyayya mai inganci. Amma sabida kina son ki sa makiyanki kunya, kina son ki hana makiyanki bacci, kina son ki tada zaune tsaye, kina son idan kin fito a san ke kuma Allah ya yi miki albarka. Ta haka sai ki yi karyar soyayya. Ba kya jin daɗi a cikin alakar ki, amma kina ganin idan kin ce ba kya jin daɗi kin rabu da alakar, za a yi miki dariya. A ganin ki makiya sun ci ki yaki. Ta haka tare da cewa ba kya jin daɗin inda kike, bari ki zauna a cikin alakan da ke kashe ki sannu a hankali. Ba don komai ba, sabida fa dole sai kin sa makiyanki kunya. Ta haka ana ci miki zuciya, amma kina nuna murmushi a huskarki. Ba don komai ba, don makiyanki kurum su ji kunya. Karyar jin daɗi ba ta yi ba. Idan inda kike ba kya samun jin daɗi, ana ɓata miki rai, ana kashe ki sannu a hankali, kada ki nemi sa makiyanki kunya, ki san inda dare ya yi miki. Idan kin ɗau lokaci kika kwantar da hankalinki kika nutsu, za ki samu mutumin da ya dace da ke a rayuwa. Kar ki taɓa jin kunyar rabuwa da inda ke kashe ki sannu a hankali. Sabida wannan fa ba kunya ba ce, wauta ne. Allah ya sa mu iya. Abu na uku, mai da hankali akan komai. Hankalinka na ko'ina, babu inda ka mai da hankali ɗaya. Ko'ina kana kallo ne. Kai ne yau gobe kaza kake so, gobe kaza kake so. Gaba ɗaya ba ka san me kake buƙata a rayuwa ba. Attention ɗinka ya bi ko'ina. Wanda zamanin nan fa akwai zance mai ban tsoron da suke cewa attention is the currency. Abin da ake neman dukiya da shi a zamaninmu na na'urar Facebook, TikTok, Instagram da sauransu, attention. Idan za a iya ɗaukan hankalinka, ko da a kan abin da baya da amfani ne, za a ribaci wannan attention ɗin a nemi dukiya da shi. Wannan shi ya sa mutane ke yawo akan TikTok suke abin da baya da amfani kuma suna samun dukiya da shi. Ana cin magani da hankalinka, ana cin magani da attention ɗinka. Za a saya a yi abin da ba zai taɓa kara ka a rayuwa ba. Wani lokacin ma idan ka dinka ba shi hankali sai dai ma ya cutas da hankalinka, ya nakasa fahimtarka, gaba dai ya kwashe maka manufa a rayuwa. Amma me?
Attention is currency. Ana samun kuɗi da mai da hankalin da kake yi. Idan za ka taɓa kai, ka yi scrolling, ka saya kan TikTok tsawon wani lokaci, wani ne ke samun kuɗi. Idan ka ba wani attention ka na 10 minutes, ya samu kuɗi da wannan attention ɗin. Idan ka ba wani hankalinka sabon minti 10, ya samu dukiya da wannan hankalin da ka bashi. Attention is currency. Wannan ya sa attention ɗinmu na ko'ina. Kowa na neman attention ɗinka. Kowa na neman ka bashi hankali. Idan ka hau TikTok, abin da ke faruwa kenan. Duk inda ka hau, kamar ka ce ka shigo kasuwa ne, kowa ya kirawo ka nan, kowa ya sa hannu ya jawo ka. Ana neman mai da hankalinka. Wannan ya bar mutane hankalinmu ya bi ko'ina. Ba mu da inda za mu saya mu mai da hankali. Bincike ya nuna cewa mutane su mai da hankali kan abu ɗaya tsawon minti 5, 10, mutane ba sa yi zamanin nan. Da wuya mutum ya iya mai da hankali abu kai tsawon minti 10. Minti 10, minti 10, minti nawa kake buƙata don ka nemi fahimtar abu? Fahimtar abu yana buƙatar wani lokaci ka bashi awanni. Amma mutum baya da hakurin da zai ma saurare ka minti 5. Baya da hakurin da zai saurare ka minti 1 ma. Sakan 30 ya ishe shi zamtowa professor. Da sakan 30 na wani abu akan TikTok ya zamto professor da zai gaddama da manyan malumma da mutanen da suka zamto masana. Sakan 30. Mutane ba mu da attention, ya bar mun zama mutane masu hayaniya. Ya bar mun zama mutane masu neman su yi tsokaci akan duk abin da ba mu fahimci ba. Wannan sai bar hayaniya yayi yawa a duniyan da muke ciki. Ga shawaran da na samu daga wanda ya taɓa aiki a Facebook akan wani documentary da suka yi akan Netflix. Ya ce abin da ya yi ya taimaka masa wurin amfani da kafofin sada zumunta, abin da ake kira notification, kashe shi ya yi. Notification wannan abu ne da yake nuna maka idan wani ya turo maka comment ka gani, idan wani ya turo maka liking ka gani, idan wani ya yi sharing ka gani, duk abin da ke gudana akan Facebook ɗinka, akan TikTok ɗinka da sauransu, duk da an yi kana gani ko da waya ɗinka a ajiye take. Ko ya waya ɗinka ba ka nuna ta ba, sai an nuno maka, an hasko maka. Amma idan ka kashe notification, sai ka gan kana zuwa akan waɗannan kafofin ne a lokacin da kai ka ga dama. Wannan da na ɗau shawarar nan ya taimaka min. Ta haka duk lokacin da na ga dama nake hawa. Idan ba na son hau, ba a ma damuna. Ta haka wannan shawara nake kaiwa gare ka: idan har kana son ka rage yadda mutane ke ɗaukan hankalinka, suke yi maka interrupting akan wani abubuwan da kake yi a rayuwa, ka kashe notification ɗinka. Zai taimaka maka, zai rage irin yadda ake ɗaukan attention ka ba tare da ka ankara ba. Ta haka attention ɗinka, idan kana son ka kai labari, ya so kada a ɓata maka lokaci, ka kulle abubuwan da kake ba su hankali, aron hankalinka. Ba komai ya kamata ka ba shi aron hankalinka ba. Mutane da yawa ne za su nemi aron hankalinka, ba kowa ya cancanci aron hankalinka ba. Akwai mutanen da ba ka bukatan ka ba su minti 1, wasu ba ka bukatan ka ba su sakan 1 ma a rayuwa, sabida ba su cancanci ba. Idan kana son ka kai da sauri, idan kana son ka taka da ingancinka a rayuwa, ka yi deciding wa ya kamata na ba shi attention ɗina. Ka yi deciding wannan bai cancanci attention ɗina ba. In ya so ka mallaki attention ɗinka, kada ka bar mutane su dinga sace maka su ba tare da saninka ba. Sabida ana sace attention ɗinka, lokacinka ake tashi sacewa. Ana sace lokacinka kuwa an sace rayuwarka. Amma wannan shawarwari ne da ni na gani ya min amfani. Ban san kai idan ka yi amfani da su za su taimaka maka ba a rayuwa. Ka yi min magana a comment section. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.